Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Mahdi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Sannan wannan shiri na mai albarka daga tashar Mahdi Tech. Yau na zo ne in ba wa mutanen da suke mining shawara, wanda suke mining da waya. So shawara a nan shine, mutane da dama hankalinsu ya karkata wajen mining da waya, suna ta yi. Wasu projects ɗin za su yi, wasu ba za su yi ba. So shawara a nan gurin ita ce, bana mantawa, idan yanzu ka fara amfani da crypto, idan yanzu ka fara shiga kasuwar crypto, to wannan bidiyon ya kamata ka saurare shi ka ji shi. Idan kuma ka daɗe a crypto, duk wanda yake ji ya san abin da nake faɗa, in dai ya daɗe ya san gaskiya nake faɗa. A baya muna amfani da irin custodial wallets da suka danganci Trust Wallet, MetaMask, Coinbase Wallet, duk ana amfani da waɗannan custodial wallets ɗin. Amma mafi yawanci mutane a baya da kuma mutanen da suke crypto sun fi amfani yawanci da Trust Wallet, saboda me? Suna holding crypto a ciki. So shawara a nan shine, a lokacin da aka dinga kafin a je bull run na 2021, daga kan 2018 abin da ya kai 2021 22, idan mutane ba su manta ba, akwai coins da yawa da suka fito, mutane wasu sun same su a shitcoin kamar irin su Shiba. Bana manta akwai nake ganin wani bidiyo wanda ya siyi Shiba around 2018 ko 19, zuwa yanzu idan da ya bar Shiban sa lokacin da ya siya a shitcoin, zai iya samun wajen 1 million US dollar zuwa sama. So shawara ita ce, lokacin da muka dinga yin wannan abin, aka dinga kawo projects, bana mantawa sai mu siyi BNB a turo kan Trust Wallet Smart Chain, za a ce ma BEP20, za a turo shi kan Trust Wallet. To a wannan lokacin da aka dinga turowa projects ɗin nan da yawa da suka dinga fitowa, mutane sai suka dinga siya, saboda me? Sun ga wasu sun amfana, sun samu project da ya kai musu. Sai mutane suka dinga amfani da kuɗinsu suna ta siyan crypto. To mutane 'yan Asia yawanci su ne mutanen da suke ƙirƙiran project na banza. Idan suka kawo kasuwa, sai wasu a tallata project ɗin, mutane su zo su sa kuɗi, daga an gama sa kuɗi sai su cire liquidity ɗin, an bar ku da kaya a hannu. So wani lokacin kuma suna yin wata dabara, za a kawo project ɗin kasuwa, amma ɗan gas fee ɗin na, sorry, kafin project ɗin ya zo kasuwa a sa mai farashi, to ɗan gas fee ɗin nan da ake ta cira, su kuma a nan project ɗin su yake. Misali, let's say ka zo an ce ma gas fee zaka sa BNB misali na kimanin $1 misali. So idan mutum miliyan 1 suka saka wannan $1 ɗin, kaga shi mai project ɗin ya sami 1 million US dollar. So ka ɗauka misali duniya sai ta ɗauki project ɗin, mutane dama suka yi investing a wannan abin, kaga zai samu miliyoyin daloli. To da ya gama wannan, kawai zai ba muku project ɗin, kaga kan cewa ba a mai farashi ba, kawai an cire liquidity amma gudu, kawai project ɗin suna nan. Duk wanda ya yi crypto daga wancan shekarun zuwa yanzu, idan ya je nuna ma Trust Wallet ɗinsa, wani abin ma dariya zai dinga yi. To yanzu lissafin an daina amfani da BNB Smart Chain wajen siyan project a Trust Wallet. Ana siya, amma me? Yanzu hankalin mutane ya koma kan Ton na Telegram. Mutane da dama yanzu yawancin project sai aka dawo da shi kan Telegram, shine mutane suke mining. So zaka ga ana yin mining ɗin, amma magana ta Allah shine akwai project ɗin da za su zama na gaskiya, akwai wanda za ku zama disappointed. Amma mafi yawan project ɗin ma sai kun fi zama disappointed, saboda me? Za ku yi mining, za ku yi mining, amma me? Daga ƙarshe za su iya ba da ƙafa da irin wannan. Yanzu kamar on-chain da ya fito ko, kaga wancan abin da ya faru kenan, sun yi listing amma wanda suke da shi suka yi mining ɗin nan an ba su ƙafa. Kuma idan yanzu aka ce ma wannan project ɗin sun fito akan Telegram, ana amfani da Ton, to wannan ɗan gas fee ɗin da zaka sa, ko kuma su ce maka ka sa kaza kai connecting wallet ko wani abu haka, to ba kai kaɗai aka karɓi wannan kuɗin ba, mutane da dama an ka karɓi kuɗaɗe a gurinsu. So sai ga project an yi shi, amma an ɗan wannan gas fee ɗin su shine ribar su, sun cire. Ku kuna jira a launching coin ku samu abin da za ku sama, sai dai ku ji shiru. So idan ka ɗauka, ni har gobe abin da nake faɗa ga mutanen da suka fara crypto wannan shekarun, shawara ita ce, duk mutumin da yake mining, mining yawanci, magana ta domin Allah, ana samun kuɗin cin abinci ne. Amma idan ka ɗauki manyan influencers waɗanda suke amfani ake suke ba da referral ɗinsu, waɗanda za ka samu wani zai samu dala 50,000, 10,000, 20,000 zuwa dubu sama, kaga wannan ba kuɗin ci abinci ba ne, ya samu kuɗi. To amma ina magana da mutanen da ba su da mabiya waɗanda za su bi musu referral, a karan kansu suke yin aiki, ko kuma in sun samu referrals ɗin ma ba su da yawa, to za ka tarar kuɗin da za su samu ba wani da yawa ba ne. To shawara ita ce, ko da a ce ka yi mining, mining ya baka kuɗi, Idan ka ciro kuɗin nan, zaka iya raba shi gida biyu. Ka je ka duba cikin Binance ko wata exchanger mai kyau, ka duba project da kaga ya dace, ka saka kai holding. Saboda me? Duk wayannan kuɗin da kuke ji ana samu a crypto, duka ana samu. Duk yanda kake tunanin crypto kamar bata bada kuɗi, duk yanda kake tunani ta wuce duk yanda kake tunani. Mutum zai iya saka dala 10,000, zai iya saka dala 100, gobe ka gan shi maybe yana reading 1 million US dollar. Duk is very possible a crypto. To amma shawarar shine, yan mining hankalinsu duk ya koma kan mining. Kasuwa yanzu an shiga halving, an zo za a tafi bull run daga ƙarshen shekara ko kuma nan da wata 2 zuwa 2025 kasuwa ta tashi. Mutane suna can suna investing kuɗaɗensu. Ka samo kuɗi da karan kanka, ka saka kuɗinka, ko 20,000 ce ko 30, ka samu wani daga cikin abokinka ya gaya ma project mai kyau, ka je ka investing kuɗinka. Saboda me? Can yawancin disappointment ɗin, ma'ana ba za ka zama discourage kamar yanda idan kana yin mining ba. Mining dama mun san wasu suna samun kuɗi, wasu ba sa samu, amma fa yiwuwar wasu projects ɗin ba za a samu kuɗi ba yana da yawa a wannan harkar mining ɗin da ake yi. Don wani zaka je ka tara yana mining project sun kai guda 100, amma ba lalle ya samu guda 10 za su yi ba. To amma idan ka ɗauko kuɗinka ka je ka saka projects ɗin da already suna kasuwa, ka jira kai holding zuwa wani ɗan lokaci, za ka samu alheri. Yanzu ko idan ka ɗauki Pepe, ba na mantawa kamar 4 months back da suka wuce, Pepe akwai wanda ya saka dala 100 ya zo ya samu miliyan 1, kuma in just less than 3 weeks, sati 3. To duka a cikin mutanen da suke mining akwai waɗanda suke da kuɗi. To amma problem ɗin ba a gaya musu ya ake samun kuɗi ba, saboda me? Yanzu suka shigo kasuwa. So shawara ita ce, ko da kana yin mining, ya zamana hankalinka yana kan kasuwa ta crypto, ka dinka saka kuɗi a karan kanka kana investing. To kana investing, kana holding, haka dai har za ka ga kan cewa lokacin da kasuwa za ta tashi, za ka ga ka samu kuɗin da duk baka taɓa yin tunani ba. To wannan ita ce shawara ta ga mutanen da suke mining. Ban ce a daina yin mining ba, ku ci gaba da yin mining ɗinku, amma me? Ku dinga karkatar da hankalinku kan kasuwa inda za ka saka kuɗi ka samu kuɗi. So mafi yawan mutanen da suke mining kuma ba 'yan crypto ba ne. Wani bai san crypto ba, wani wata 2 ya shiga crypto. 'Yan mining ba 'yan crypto ba ne. 'Yan crypto su ne mutanen da suke saka kuɗi akan project da yake da market cap, akwai investors da komai, suna bibiyar project da sauransu. Wannan mining wasu za su yi, wasu ba za su yi ba, amma shawara ita ce ka sami ilimi akan harkar cryptocurrency, ba wai ka tsaya iyaka mining ɗin da kake ba. Yanzu wannan bull run ɗin da za a zo, za ka ga sai mutane sun gama samun kuɗi, 'yan mining ɗin da suke mining wasu za su ji labari kan cewa ai wasu sun samu kuɗi, sai ga sun karkato kansu sun koma kasuwar crypto ɗin, irin coins ɗin da aka saki a kasuwa suka zama suka yi daraja. To a lokacin da suka koma, su kuma manyan whales za su dinga cire kuɗinsu a kasuwa, sai dai kawai kaga ana dump project yana yin ƙasa. Ku da kuka zo ba ku da ilimi, kuɗin ku yayi ƙasa. Wanda suke da ilimin already sun zara kuɗin su. To shawara ita ce, kafin ka dinka shiga wayannan kasuwannin, ya zama na ka sami ilimi na farko. Bayan ka sami ilimi, sannan ka samu mutumin da zai dinga gaya maka me ya kamata ka yi. Saboda idan ka kula da yawancin mutanen da suke yin crypto, ban ce ma duka ba, akwai wanda suke mining, akwai wanda suke investing. To mafi yawancin gaskiya wanda suke mining, kamar yadda na faɗa, ba 'yan crypto ba ne. So kuma yanzu maganan da na yi, duk wanda ya san crypto a shekara 5, 6, 7, 8 baya zai gane kan cewa me nake nufi. Amma idan ka san wannan shekarar ka san ka fara yin harkar crypto, kar ka zo ka yi min comment ko ka fahimce ni ta wani hanya mai kyau mara kyau. Abin da na faɗa idan bai yi maka ba, kawai ka wuce. Dama shi ilimi haka yake. Zai yiwuwa ka san abin da ban sani ba, amma ni iya abin da na sani shi nake gaya muku. Ina fatan kun ji daɗin abin da na sanar da ku. Guraren da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan shafin nawa, ina roƙon alfarma ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki. A gode.